Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen waɗannan ƙasashen, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, a yanzu haka idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan waɗannan ƙasashe, ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Benin, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurara ka ji yadda waɗannan al'amura a yanzu haka suke kasancewa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan irin yadda wasu suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ƙara samun daidaito tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Sai dai kuma a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa sun ji daɗi da aka bayyana cewa za a buɗe bodar iyakar tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ɗin domin a ci gaba da gudanar da kasuwanci a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban waɗannan ƙasashe ya ta'allaka ne ga ƙungiyar AES, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙungiyar AES ita ya kamata ta ba da haɗin kai domin ganin cewa an samu daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa ƙungiyar AES ita a koda yaushe fafutukar da take shi ne ta ga cewa ta kawo ci gaba a tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Domin ka san cewa waɗannan ƙasashe su ne ƙasashe waɗanda a yanzu haka suka haɗe kansu kuma suke samun ci gaba a tsakaninsu, domin duk wanda ya san ci gaban da ake samu a tsakanin waɗannan ƙasashe tabbas zai yi alfahari da wannan ƙungiya ta AES. To a halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma ƙasar ta Benin. Ga cikakkun labaran ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Shugaban ƙasan su Faransa ta gani ya ɗan fara goya ma ƙasashen AES baya, gidajen jaridan Faransa sun fara ƙulla mishi sharri. Firaminista Ali Lamine Zeine ya karɓi tawagan Niger wanda ta tafi Benin. Tawagan da General Tumbe yake jagoranta sun kawo ma Firaminista rahoton aikinsu da kuma ƙoƙari na tsaro na General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, da yake yi tare da rakiya ta Chef d'Etat Major, da ƙara ƙarfin alaƙa na cewa tsakanin Niger da Algeria. Babban tawagan ƙasar Niger ta ministrori sun sabka Algeria don a tattauna a gani hanyoyin ƙara bunƙasa arziki. Take ɓoye wasu mujirmancin ta, ba mujirmancin kisa ba, a'a. Kusan Europe sun sa ma ƙasar Rasha takunkumi na kamar manyan jiragen su na kasuwanci ko masu ɗaukan mai ba su yin zarganiya, musamman ma wasu ɗaukan kasuwanci da sauransu. To wai suka ce akwai wasu manya-manyan jiragen ruwa na kasuwanci ko na ɗaukan mai wanda ake sa musu drapeau Benin. Idan jirgi yana cikin ruwa, jirgin ruwa daga an sa mishi drapeau ƙasa, ana nufin yana tafiya ne, takardun shi takardun wannan ƙasar ne. To aka ce wai Benin tana aiki da wani abun, tana rufa ma mujirmancin Rasha. Rasha jiragen nata ne, amma Benin ce take aiki da wannan drapeau. Suka ce matsala ce da ta taso har ana cikin bincike a Cotonou. Ku diba dan Allah. Afirka, wannan abun lokacin Talon ko akwai shin ɓoyewa suka yi, tunda ba shekaran jiya ya fara ba. Amma da suka ga sabon shugaban nan ya zo kuma da niyyan cewa Zai yi aiki da ƙwaƙwalwa irin ta Afirka, ba irin ta cewa bawan Turawa ba. Alamu da fara da farko, yanzu gashi nan sun fara ɓata mishi suna. Za ku ji da yawa kuma labarai na neman a ɓata mishi suna. Muna fatan dai insha Allah idan shugaban ƙasar Benin kenan da niyyar kirki ce ya zo don ya gyara alaƙar shi da Afirka, ya kama, Allah ya shirye shi, Allah ya kama mushi, ya kama mana mu duka. Tunda gyaruwan alaƙa nan kamar yadda muka gani ya fara faruwa tsakanin Nijar da Benin, insha Allah shine alheri ga ƙasashen mu gaba ɗaya. Labari daga Nijar. Premier Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi kwamiti na Nijar wanda yake jagorancin shi General Tumba da sauran manyan ma'aikata na sojawa da na hukumar Nijar wanda suka je suka zamna a Benin. Da suka dawo sun tahi ma Premier Minister kamar yadda za su tayi suka tayi mishi. Yanzu kuma da suka dawo kenan suka kai mishi rahoton na aikin da su za su yi kuma shirye-shiryen da za su biyo baya. Akwai maganar cewa tawagan Benin za ta zo cikin Nijar cikin wa'annan 'yan kwanakin da a ci gaba da tattaunawa kuma a diba sharaɗin da Nijar ta ɗora ma Benin. Da fatan ƙasashenmu nan guda biyu muna tattauna tsakanin juna zan mu samu solution na cikin duka matsaloli, kuma da fatan mu gani buɗewan frontier da dawon alaƙa ta duka fanni tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Sai zancen ƙasar Algeria. Ministan lafiya namu na Nijar, Colonel Hakimi, ya jagoranci tawagan ƙasar Nijar wanda ta tafi ƙasar Algeria tun ranar 23 ga wannan watan jiya kenan suka sabka. Tawaga wanda ta ƙumshi shi jagoran tafiyan ministan lafiya da ministan na min da ministan tamu, ministan mace kenan tamu ta fonction publique, ta ayyuka, ministan na equipment da infrastructure kenan, kayayyakin aiki, ministan na environment, na yanayi, ministan na economy, ministan na kuɗi da tattalin arziki, duka sun tafi Algeria suna tattaunawa, suna meeting da ministorin Algeria a gani yadda za a kama a gyara a ƙarfafa alaƙa, musamman ma fannin lafiya da gine-ginen da bunƙasa arziki da kuma ma'adani petrol da ma har mu ƙara didibawa wurin aiki da kula da ma'aikata da sauransu. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan maganan da aka yi, lafiya da ma'adani da gine-gine da kula da ma'aikata da bunƙasa arziki. Muna iya ɗaukan darasi babba. Tawaganmu ta Nijar, ku riƙa dibawa ku gani duka in sun hita ƙasashen da suke zuwa, musamman ma yanzu in ma Algeria ce muke magana, ku ga yadda ƙasar Algeria ta ginu, hanyoyi ko gini, bunƙasa arzikin suna yi. Da fatan insha Allah tawaganmu wannan ziyarce-ziyarcen da suke za su ƙaru kuma za su ɗauko experience kin Algeria don su kawo su bunƙasa ƙasarmu, su gyara ƙasarmu a cikin kowane fanni insha Allah. A yanzu kuma a cikin gida Nijar, General Salifou Mody tare da rakiya ta hafsashen rundunar sojawa General Salo Barmu suna ziyara a Tilaberi. Banda Tilaberi gari da wuraren sojawan Tilaberi, General Salifou Mody da tawagan shi da General Salo Barmi sai da suka tabbatar da cewa sun tafi a wurare uku masu muhimmanci a yankin Tilaberi, Inates, Ayoro da wajejen Kandaji, musamman ma don su jinjina ma sojawa cikin harin da aka ce an kai shi satin da ya wuce, su jinjina musu, su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma duka ziyarce-ziyarcen ko a Tilaberin ko a cikin wa'annan wuraren da suka tai, suka saurari amma koke-koke da shawara daga jagororin sojawan kuma da sojawan da suke wurin don su gani ya ne za a ƙara ƙarfafa tsaro, me ya kamata a kawo, me ya kamata a gyara, don insha Allah tsaro ya tabbata a Tilaberi kuma ya tabbata a cikin duka ƙasar mu Nijar. Ƙoƙari na kirki na gaske sojawan mu gashi nan suna yi, ba su zama, kullum kuna gani su tashi su je nan. Ko shi ministan tsaron ƙasar General Modi, ko chef d'état major King, ko chef d'état major na Terre, duka suna ƙoƙari, duka wasu komandan suna ƙoƙari su riƙa zuwa suna zama da sojawa da suke daji don insha Allah a tabbatar tsaro. Sai mu ci gaba da ba su goyon baya, mu ci gaba da kama musu don insha Allah tsaro ya tabbata a cikin ƙasar mu Nijar. Shan labarun mu kenan sai.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta Benin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa fatan da suke shi ne Allah ya kawo sauyi a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika kuma mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka duk wani ci gaba da waɗannan ƙasashe za su samu ya ta'allaka ne ga wannan ƙungiya, haka zalika kuma ya ta'allaka ne da yadda mutane da yawa suke ikirari a kai.
A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka. Duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kan wannan lamari. Muna fatan Allah ya ci gaba da daidaita mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin summa amin. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan labarai akan alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin? Wasu da yawa suna ganin cewa a yanzu haka tabbas idan har aka ci gaba da yadda ake ci gaba a yanzu haka, to tabbas ba za a taɓa samun ci gaba ba a tsakanin waɗannan ƙasashe. Hakan ne sa wasu da yawa suke kira ga ƙasar Nijar akan su haɗe kai da ƙasar Benin a buɗe wannan boda domin a samu a ci gaba da al'amura a tsakanin ƙasashen. Domin mai sauraro, ka san cewa tabbas idan har ba a samun ƙasashe suna haɗin kai, to tabbas za ka san cewa a koda yaushe za a ringa samun koma baya. Haka zalika kuma ba za a ringa samun ci gaba ba. Kuma ka san cewa mai sauraro, idan har aka samu aka haɗe kai, to tabbas ci gaban da za a samu mutane da yawa za su yi mamaki akan yadda ake samu a lokacin da ƙasa ba ta haɗe kai da wata ƙasa ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin ɗin? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin duk wasu 'yan ta'adda wanda a kodayaushe burinsu shine su kawo farmaki a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ki dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.